الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ga yau muna 13 ga watan 12, 2024, wanda ya yi da 12 ko 13 na Jumada Sani, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446. Allah ya samu dace. Alal hakika karatu da muke son mu yi, da ina son mu jona karatunmu wanda muka fara, ban kammala shirye-shirye ba, na ce to bari dai mu yi Bukhari insha Allah kafin sati mai zuwa insha Allah ta'ala. Allah ya samu wani lafiya, Allah ya samu dace. Idan ba manta ba, yau za mu yi darasi na 30 daidai a cikin littafin namu na Sahihul Bukhari, wanda za mu tashi a hadisi na 248, wanda babi kuma na 80 daidai. Allah ya samu dace. Wato kun ɗaya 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 kullum dai a kwana tashi, a kwana tashi, har mun yi zama 30. Ikon Allah kenan. To Allah ya samu dace. Sati biyu da suka gabata mun shiga babul ghusli, babi da ke magana akan wanka. Faran karanta ayoyi daidai gwagwaro yadda ya dace. To yau za mu shiga babu wudu'i qabla al-ghusli. Za mu shiga babi da ke magana akan alwala kafin wanka. Ma'ana mutum zai iya yin alwala kafin ya yi wankan janaba. Sannan mutum yana da dama ya yi wankan janaba, in ya gama ya yi alwala. Sannan mutum yana da dama ya yi wanka ba tare da alwala ba. Saboda Annabi ce, "Inna dina yusrun." Ita addini tana da sauƙi. Wala yushadda ahadun hadha dina illa galabahu. Babu mutum ɗaya da zai tsananta addini sai addini ta rinjaye shi, saboda tana da yawan hanyoyi. Yanzu wani yake ganin wankan janaba in dai bai haɗa da alwala ba, yana gani kamar kuskure ne. Akwai masu tsanani akan wannan ai. To kaga musulunci kuma ya baka option guda uku. Kana da dama kai alwala ma kafin wanka. Sannan kana da dama kai wanka sai kai alwala. Sannan kana da dama kai wanka kawai ba tare da alwalan ba. Tunda alwalan ba dole bace, wankan ne shine dole. To Allah ya sa mu dace. Sannan nan za mu duba kaifiya na wankan. Wasu suna gani sai ka yi wanka, ka wanke gefen ɓangaren ka guda uku na dama, guda uku na ɓangaren hagu. Wasu suna gani in baka yi haka ba ka yi laifi. To kana da dama ka je ka fada a cikin gere ka fito ka goge jikinka, wankan janaban naka yayi. Ina fata ana fahimta. To ita abu ne wanda ya zamanto mai faɗin gaske. Sannan idan ba a karanta ba za a gane ba. Shi yasa tun kwanaki muka ce mun sa littafin nan, babban littafi ne Sahih Bukhari, amma don Allah mu saurare shi da irin sauraron basira, saboda mu fahimci abubuwa da suke ciki. Kar mu ɗauka kamar ana karanta Bukhari ne kawai, a'a, kai da akwai sako da ake so a isar maka. To wannan saƙon sai ka gane shi sosai. Allah ya samu dace. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا اغتسل من الجنابة. إن جي عائشة تشي Annabi sallama bai gushe ba, idza iktasala min aljanaba, idan Annabi zai yi wankan janaba, abun da yake farawa, bada'a, zai fara ne, fangasala yadaihi, zai wanke hannayensa. Yanzu wannan duk baligi mai wankan janaba ko wanda yake da aure, zai iya gaya wa iyalinsa ga yadda Annabi yake yi. Sannan in akwai wanda yake kuskure a wankansa, to don Allah ya buɗe kunnensa ya ji. Salo daban-daban ne. Yace Annabi sallama in zai wankan janaba, in ji Aisha Allah ya kara mata yadda, bada Annabi yana farawa ne, fangasala yadaihi, zai wanke hannayensa, summa tawadda'a, sannan sai yi alwala, kama ya tawadda'u lil wudu'i, kama yadda yake alwala wato don sallah. To kun ga a nan Annabi sallama ya fara ne, ya fara da alwala ne kafin me? Kafin wankan janaba. To kaga option na farko kenan. Summa yudkhilu asabiyahu, sannan yana shigar da hannaye yatsotsinsa fil ma'i, a cikin ruwa. Fa yukhallilu biha, sannan sai ya tsatsefe da su usula sha'ri, asalin gashin kansa. Misali, idan ya gama alwala, To yana sa hannunsa a cikin ruwan ya fitar, sai ya tsatsefe gashinsa da shi. Summa yasubbu ala rasihi, sannan sai ya zuba ruwa akan kansa, ya ce salasan gurafin, kamfata guda uku. Ma'ana sannan sai ya ɗibi ruwa ya sa a kansa, ya ɗibi ruwa ya sa a kansa guda uku. Summa yufidul ma, sannan zai kwararar da wannan ruwan ala jildihi kulli, akan jikinsa, fatan jikinsa gaba ɗaya. Amma kuna fahimta? To babu wankan janaban da ya fi sauƙi irin wannan. Kuma irin wannan ya kamata a fara koya kafin a shiga wani wanda ya zama mai tsanani. Sannan malamai suka ce, sahabbai ma suka ce, sallama idan ayyuka guda biyu suka hau kan annabi, duka kuma na ibada ne, annabi na duba wanne ya fi sauƙi ya yi a ciki. Ba gwaninta ba ne a samu ibada. Misali yanzu, kamar bayan sallar magariba, kana da dama kai nafila raka'a biyu, kana da dama kai nafila raka'a huɗu, kana da dama kai nafila raka'a shida shida geji bayan sallar magariba. Ko duka kuma ya zo, amma annabi ya yake guda biyu yake yi. Kai ka ce gwaninta ni bari in yi shidan, ba laifi ba ne in zaka iya, ina fata na fahimta. Ko in yi huɗu duk ba laifi ba ne, amma ana duba abun da zaka dawwama ne kana yi akan sa, shine fa addini, ba runguman abun da zai fi ƙarfin ka ba. Ina wana fata ana ganewa. Wata ta zo gida Annabi sallama tana ambaton ibada da take, annabi ce ma, annabi ki tambaya wannan wace ce ne? Sai Aisha take cewa wace ce? Annabi ce to ma na hana ku. Yace alaikum ma tudiquna, na riƙa yaku abun da za ku iya. Fa inna Allah la yamallu, Allah ba zai kosa ba ku kosa ku daina aiki. Ma'ana Allah shi ba zai daina bar lada ba, sanda baka yi ba za ka samu lada ba. Ina fata na fahimta. To malam, duk nafila da kake gani mutum yake yi shida, in kar ka wuce guda biyun nan, shida abin da za ka iya. In ka iya sai ka ƙara guda biyu zama huɗu. Ina fata na fahimta ko. Wannan sallama idan ayyuka suka zo na ibada, wallahi yana duba wanda ya fi sauƙi yayi. Ina fata na fahimta. To don haka Allah ya samu dace. Don haka Annabi sallama mun ji yadda yake wankan janaba, sannan sai ya zuba ruwa a jikinsa gaba ɗaya ya goge. Kaga babu ɓangare, hey, ayi ɓangaren dama uku, ayi ɓangaren hagu uku, duk wannan babu laifi. Akwai hadisi akan sa muna zuwa. Ina fata na fahimta. Amma me kaga an fara mana da mai sauƙi. To in ba za ka iya wancan zai maka confusing, ba za ka iya gane, to sai ka yi wannan mai sauƙi. Allah ya samu dace. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن سالم ابن أبي جعد عن كريب عن ابن عباس عن ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت تشي: تودع رسول الله صلى الله عليه وسلم وضوءه للصلاة. Tace man sallama yayi alwala irin alwalansa na sallah, ghaira rijlaihi, amma bai wanke kafafunsa ba. Yayi alwala irin na sallah amma bai wanke kafafunsa ba. Za ta ga mana menene da yasa bai wanke kafafunsa ba. Wa gasala farjahu, sai ya wanke al'auransa. Wa ma asabahu, da abunda ya same shi min al'ada, daga irin kazamta na janaba. Summa afada alaihi alma, sannan sai ya kura da ruwa akan jikinsa. Summa tanaha, summa naha, summa naha rijlai, sannan sai ya kaurar da kafafuwansa inda ya wanke wannan gurin. An gasalahu ma, sai ya wanke su. Hazihi gusulahu, wannan shine wankansa na janaba. Hanya ta biyu, Alaihi sallama yayi alwala irin alwala yadda ake na sallah, ba wanke kafafuwansa ba, saboda me? Ya san zai wankan janaba. Da ya wanke komai da ke kazanta wanda yake jikinsa gaba na wannan janaban ya wanke, sai ya koma gefe. Da ya koma gefe sai ya wanke kafafuwansa. Bayan dama shine abin da ya rage. To kaga nan wannan salo na biyu kenan, sai babu laifi ka fara alwala a wankan janaba, ba za ka wanke kafanka ba sai ka gama wankan. Kuma a wankan ka lura kar ka taba al'auranka. Jamhur masaba in ka taba al'auranka alwala ya warware, amma akwai wasu masabobi ko ka taba al'auranka bai warware ba, saboda hadisi na Busra, ko da an samu saɓani a hadisin ne. Ina fata na fahimta. Amma akwai hadisi da dama da suka kori wannan hadisin na Busra da ake dogara a kansa. Manzo yake cewa ayyuma rajulin massa farjahu, duk mutum da ya taba al'auran sai sake alwala. Ayyuma imra'atin, duk mace da ta taba al'auran ta sake alwala. Haka Annabi sallama ya faɗa. Sai dai mata an samu saɓani wajen al'auran su, akwai kharija, akwai dakhila, akwai mustawiya. To wannan su kuma akwai yanayin da idan ta taba alwalanta, alwalanta zai iya bashi. Ina fata ana farewa. Amma yanzu da yawa da ba su gane ba, wai mace harija zaka ga ido ta jajawur, ko ba ka ba ne? Wai wannan ka kiyaye ta. Ina fata ana fahimta. Amma bare bare sun fi jin tsoron hakan ai.
Ko ba ka ba ne, kaka? To, ina fata ana fahimta. Eh? To, shi asalin maganan kharija da musawiya da dakhila wanda ya zo, shi babi ne wanda ya zama babi ne duk musamman a kansa. Idan muka ce za mu yi bayani a kansa, zai ɗauke mana lokaci. Amma kharija ba irin abun da mutane suke nufi ba. A ce wace wanda za ta gagari kowane namiji ko? Eh? Ko ba ka ba ne? Ai wannan al'ada ne. Amma aslan in wahala ma dakhila ta fi wahalar da mutane. Akwai littafi da ake kiransa Asrarul Jima'i, kan kuma wani babu kuma daban, littafi ya kai wannan. Sirrin abin da kuke magana ne, corok ake abin da yake ciki shi kuma. Da akwai Akafatu fil Jima'i, akwai lazar duka gaso nan gaba ɗaya, wannan yadda ake mu'amala ne, ba kamar da Turawa su ƙasar da abun da nasu yanzu nan ba. Ina fata ana fahimta. Allah ya sa a dace. Shi ba za mu sashi a nan mu yi karatu ba fa. Yauwa, kar ku ɗauka za mu yi shi a nan. To shi kan daban yake. To don haka sai ya wanke wannan, daga baya sai ya zo ya wanke abun nan nasa, kafafuwansa ɗin. To don haka wannan shi yake nuna mana wankan janaba salo-salo ne daban-daban da yadda ake alwala. To wannan shine kenan a salo na biyu yadda ake wankan janaba. Sai babun guslin rajuli ma imra'atihi. Sai babi da ke magana akan namiji yayi wanka da iyalansa. Babu laifi kai wanka da iyalinka a wankan janaba, wannan daidai ne. Wannan ma yana ƙara danƙon soyayya. Akwai hadisai da dama da za mu karanta a yanzu, amma wani yana gani kaman ko abun kunya ne, ba abun kunya ba ne. Zai ƙara danƙon soyayya ne. حدثنا آدم ابن أبي إياس قال حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن عروة بن الزبير عن عائشة قالت تشي، إن جي عائشة تشي: كنت أغتسل أنا والنبي صلى الله عليه وسلم من إناء واحد من قدح يقال له الفرق. Tace kuntu, ban gushe ba. Don duk inda ka samu kuntu da kana, inda jinginawa annabi ko abun nan, ban gushe ba ne, ma'ana ba su gushe ba, suna hakan ne. Ko za ka ce kuntu, na kasance, duk babu laifi. Ma'ana na kasance jifa da jifa muna wanka da annabi sallama, ana ni da annabi sallama muna wanka min ina'in wahidin, daga, domin kadain, daga koko ɗaya. Ana kira wannan kokon alfaragu. Alfaragu koko ne wanda yake ɗaukan, idan sikeli ne, sikeli sashi da yake ɗauka, kilo sashi da yake ɗauka. Kaga wanda kaga dai zai kai irin nan ƙaramin kwando haka. A daga jin abin da muke so mu gane a nan, a sai ana alwala tare da iyalai. Wannan sunna ce ma mai ƙarfi, ba wanda ya zama to mai kyau, zai ƙara danƙon zumunci sosai. Babul ghusli bisa'i wa nahwihi. Babin yin wankan janaba da sa'i ɗaya wa nahwihi, da abin da ya kama da shi. Yanayin kidaya ta ruwa, mafiya mutanen mu ko da alwala, mutanen mu yadda aka saba, an saba dai baqillatul ma'i ko karantar da ruwa. Amma akwai wani abun da ba a gane fasaran ba, ana ce maka bila haddin, babu iyaka, ko ba haka ba ne? Amma da yawa mutane in sun ga kana alwala ce, an ce baqillatul ma'i, to sai ka ce mala an ce bila haddin, babu iyaka ai, ko kogi zaka kai alwala da shi. Amma mafi yawa ana ambato wannan kalma, amma ba a gane me Akdarin ya kawo bila haddin, ba tare da iyaka ba, ma'ana ƙarancin ruwan nan kowa da irin yanayin jikinsa. Kun san Babarbare shi sai ya wanka da drum, in ba haka ba zai ishe shi ba. Ko ba haka ba ne? To ka gani kenan shi yasa. To don haka kowa da irin jikinsa. Idan ruwan wannan zai ishe ka wanka janaba, wallahi ka yi da shi, babu laifi. Amma in ba zai ishe ka ba, to shine matsala. To shine fa bila haddin din kenan. To don haka kar mutum ya jahilci wanka ya ce maka sai ya samu ruwa wanda ya kai bokiti ɗaya ko jerka ɗaya, a babu. Ko buta namba 3 in zai ishe ka wankan janaba, ka tabbatar ko ina ya taɓa zai yi, wannan babu laifi a kansa. To wannan, to shine babi da ke magana a yi wanka da sa'i ɗaya. To kaga sa'i ɗaya shine wannan amdad guda huɗu ko? Kaga shine sa'i ɗaya kenan. To kaga wannan shine sallama, shine karanci da shi yake wankan, shi wankan janaba. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثني عبد الصمد قال حدثني شعبة قال حدثني أبو بكر بن حفص قال سمعت أبا سلمة يقول دخلت أنا, na shiga ni wa akhu Aishata ala Aisha, da dan uwan Aisha kan Aisha, fas'alaha akhuha, sai dan uwanta da yake tambayanta an gusulin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, game da shi wankan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ta ce fada'atu bi ina'in, sai na nemo a kawo min bi ina'in da koko na bisa wanda bai wuce sa'i ɗaya ba. Ta ce a kawo min, aka kawo mata. Faktasalat, Sai ta yi wanka, wa afadat, sai ta kwararar da wannan ruwan, ala rasi, akan kanta, wa bainaha wa bainaha wa bainaha hijabun, wa bainana, tsakanin wa tsakanin ta akwai hijabi, ma'ana akwai shamaki, tana nuna musu ne yadda ake wanka. A sai babu laifi a koya mutum yadda ake wankan janaba, ko ka nuna masa ga yadda ake yi, inda sanar sai ka nuna masa. Ina fata ana fahimta ko. Amma tun da abu duka ya zamanto ɗin nan abu na ɓangaren mata, to mata da mata wannan babu laifi su koya yan wasu yadda ake yi. Ko kuma wani yanzu ya tambaya, to babu laifi ko da shi namiji ne, mace ta nuna masa yadda ake wankan janaba, amma ba wai yana ganin ta ba. Ina fata ana fahimta. To don haka wannan kenan. Wannan kuma abun da ta kawo ta nuna masa da wasu suka ce babu ruwa a ciki, ma'ana tana haka tana ɗauka ta nuna yadda ake yi, amma duk da haka akwai hijabi. Ina fata ana fahimta. Qala Abu Abdullah ya ce kana Yazid ibn Haruna, Yazid ibn Haruna kala ya ce wa Bazu da Bazu wa Jaddiyu an Shubata suka ce kadir sai wannan ruwan daidai gurgudun sa'i ɗaya wannan kwandon yake ɗauka. To don haka wannan kaga wannan kuma ya nuna mana asalin an nuna sifar da ake wanka, yadda ake wanka. Kaga an kula da ruwa ne kawai daga kai sai jiki gaba ɗaya. To duk da haka ya nuna mana wankan janaba ba abun da ya fi shi sauƙi. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا زهير عن أبي إسحاق قال حدثنا أبو جعفر أنه كان عند جابر بن عبد الله هو وأبوه. شي أبو جعفر ya kasance wajen Jabir ibn Abdullahi shi da babansa. Wa indahu qaumun, akwai mutane a wajen Jabir. Fasalu, suka tambaye shi anil musul, game da wanka. Ku duba fa jama'a, wato an taba tambayar dan Abbas da mai ka samu ilimi, sai ya ce bilisanin su'alin, da halce mai tambaya, wa kalbin wa'i, kuma da zuciya mai riƙewa. Amma za ka mafi yawa yanzu, mafi yawan mu na yanzu, in kaga mutum ya je tambaya to kasuwa ta tsaya, ko ba ka ba ne? Musamman bari bari akwai karatu zai kare akan su yau kuma. In dai kasuwa ta tsaya to nan kan ko kan dutsen ya ji malami sai ya je, saboda kasuwa ta budu. Amma ko za ka gane bai iya alwala ba, bai san wankan janaba ba. Kai, akwai wani mai kuɗi wanda na sani yanzu dai Allah ya jarabe shi dai babu kuɗi, Allah ya mayar masa da kuɗi. Amma wallahi lokacin da muke malam surur guda uku masu kyau ba zai iya kawowa ba. Amma a lokacin wallahi malam ya fi ƙarfin miliyan 80, wallahi wallahi kullum ba zai iya kaiwa ba. To haka Allah ya sauke. To amma kaga tambaya mafi yawa tambaya mu da akan lakanin kuɗi ne, yadda za a yi ayi arziki, amma ba wai yadda za a gyara ibada ba. Akwai masu tambaya amma kaɗan kaɗan ne. Amma ku duba sahabbai mafi yawa akan wanka ma sai sun tambaya, kan ta kan alwala ana tambaya ake alwala. Fakala sai ce ya fi ka sa, ya ishe ka sa idan, saboda duk abun na addini kar ka ji ana yi ka ce za ka yi. Inda abun addini ne fa wallahi tambaya zama dole in abun addini ne. Amma yanzu muna addinin mu dai na ji ana yi ko na tashi na ga ana yi, wataƙila akwai kuskure a ciki. In akwai kuskure to sai ka tambaya don saboda ka yi gyara. Ya ce ya fi ka ya ce ka sa'un sa'i ɗaya. Fakala rajulun, sai wani ya ce ba ya fi ni kan fa sa'i ɗaya ba zai ishe ni ba. Fakala Jabir, sai Jabir yake ce masa kana yakfi, sa'i ɗaya ya kasance yana wadatar da man huwa Aufa, wanda ya fika minka a gare ka sharan gashi, wanda ya fika cikan gashi da cikan jiki da kamala gaba ɗaya, wannan ne yana isansa. Sannan wa khairun minka, ya fika duk abin da kake tunani. Summa ammana, sannan yana mana limanci fi thawbin, a cikin tufafi wanda mani ya taba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Kaga wannan ya ce ba zai ba, ba zai ishe shi ba, wannan ya ce masa zai ishe ka. Malai suka ce hikimar da aka kwatanta da sa'i aka ce ƙarancin mutum duk kiban kamalan sa'i ɗaya na ruwa zai ishe ka wankan janaba. Shi da karanci kenan fa. Wannan guda huɗu zai shi mutum wankan janaba, tunda ba su da sabulu ba, za ka wanke ne. To shi yasa karanci kenan. To shi Zabir ce masa wanda ya fika komi da komi ma ruwan sa'i ɗaya yana wadatar da shi wajen wankan janaba. To kaga daga nan musu ya kare kenan. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا ابن عيينة عن عمرو عن جابر بن زيد عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم وميمونة كان يغتسلان من إناء الواحد. ابن عباس يجي لأن النبي صلى الله عليه وسلم da Maimuna kana sun kasance ko kana ba su gushe ba yaktasilani suna wanka su biyu a cikin ƙwarya ɗaya. To kaga nan babu laifi mace da namiji su yi wanka a ƙwarya ɗaya, hakan ɗin yana da kyau sosai.
Wa qala Yazid ibn Harun wa Baz wa Jaddiyu an Shuba ta ya ce qadr sa'in, gwagwadon sa'i ɗaya suke wanka. Kaga sa'i ɗaya fa ya ci mutum biyu. Qala Abu Abdullah, ya ce Imam Bukhari ya ce kana Ibn Uyayna ta yaqulu, yana cewa akhiran, ƙarshe daga Ibn Abbas an Maimunata. Wa sahihu, abun da yafi inganci shine ma rawahu Abu Nu'aym, shine wanda yafi a ruwaya ta farko kenan. To don haka Allah ya sa mu dace. To wannan sunna ce ya kamata kowa ya kwaikwaye ta, yi wanka da iyali. Babu man afada ala rasihi salasan. Duba fa, gundari gundari aka ɗauko mana karatun ya kuwa. Babin wanda ya kwararar da ruwa akan kansa sau uku. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زهير عن أبي إسحاق قال حدثني سليمان بن صرد وابن سرد قال حدثني جبير بن مطعم قال يجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مسألة cewa amma ana, amma ni in ji ma'aiki, fa afidu, ina zuba ko ina kwararar da ruwa ala rasi, akan kaina, salasan, sau uku. Mana zai ɗibi ruwa ka sai ya sa a kansa. Kar ka ji kwararwa a za a barbare zai ya ɗauki bokiti ɗaya ya zuba, ya ce a ja sake ɗauko bokiti ba bokiti guda uku. To da hannu ake yi, kana jina ko kaka? Haka ake so uku ake zubawa. Wa ashara bi yadayhi, sai ya nuni da hannayensa, kiltaihi ma dukansu gaba ɗaya. Ma'ana sai ake yake ɗauka sai ya zuba akan ruwan ɗin. To don haka akan kansa ɗin. To don haka wannan kuma ya nuna mana babu laifi sai a fara daga kai a zuba a wanke kai ɗin guda uku duka, wannan babu laifi. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن مخول بن رشيد عن محمد بن علي عن جابر بن عبد الله قال يتي كان النبي صلى الله عليه وسلم يفرغ على راسه ثلاثة. Manzon sallah bai gushe ba yana zuba ruwa a kansa sau uku, ma'ana zai ɗauki ya zuba ruwa a kansa sau uku. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا معمر بن يحيى ابن سام قال حدثني أبو جعفر قال قال لي جابر، ya ce Jabir ya ce mini atani ibnu ammika, ya ce dan babbanka ya zo mini, yu'arridu bil Hasani ibnu Muhammad ibn Hanafiya, ma'ana ya bijirowa wa da Hasan ibn Muhammad ibn Hanafiya, ya bijiro masa da wata matsala na wankan janaba. Yu'arridu ko yuradu, ma'ana ka kawo abu in gani. To sai bijiro masa da wannan matsalan. Kala, ya ce masa ga bijiro wannan, ya ce kaifal ghuslu min janaba, ya ake wankan janaba? Ku duba fa jama'a, sahabbai ne fa, saboda su ba ta su kuskure abu, ba ta su kuskure abu ko kaɗan, yadda annabi ba su kuskure shi, kada su yi abu da babu lada a ciki. Fa qultu, nace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallama ya kasance ko bai gushe ba, ya huɗu salasata ukufi, yana ɗaukan ruwa tafin hannu uku, ma'ana haka kenan uku shine tafin hannu ɗaya, ya ɗauki wannan ya zuba ya wanke, ɗauki wannan ya zuba ya wanke. Sannan wa yufiduha ala rasi, sannan zai zuba akan kansa ne. Summa yufidu, sannan sai ya zuba ruwa ala sa'iri, sai akan sauran jikinsa. Kaga har yanzu da wankan janaba mai sauƙi kenan, ma'ana ka wanke kanka uku, sai ka ɗauki sauran ruwa ka zuba ka goye ko ina a jikinka. Kar ka ji kokonto, wannan wankan taka ta yi, sai dai idan akwai wani lamba sai ka yi gudun lamba ka tabbatar ko ina kuma ya taɓa. Yace faqala li al-Hasan, sai Hasan yake gaya mini, inni rajulun kathiru sha'ri, ni fa mutum ne mai yawan gashi. Fa qultu, sai nace masa kana nabiyu, annabi sallama ya kasance aksara minka sha'ran, ya fi ka duk gashi ka, annabi ya fi ka gashi. Saboda ma fil wara misu nabiyyi Muhammadin, duk a tarike gaba da babu kaman shi. To kaga duk da haka ya fi ka, kaga shi ka ya gama masa hujja, ko kai ko kar kai shi kenan. Kaga da ya nuna masa, yana sai nuna masa gashi, to shi ne ya nuna masa ga hanyar da yafi dacewa. Babul ghusli marratan wahida, babin wanka sau na ɗaya, sau na ɗaya. Akan iya wanke gabobi sau ɗaya, akan iya wanke gaban sau biyu ko sau uku. To musulunci kenan. حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا عبد الوحيد عن الأعمش عن سالم بن جاد عن كريب عن ابن عباس قال قالت ميمونة، ميمونة تشي wadatu linnabi ma'an lil ghusli, tace na aji annabi sallama wato ruwa saboda wankan janaba. An gasar yadaihi marataini, ya wanke hannayensa sau biyu, aw salatan, ko sau uku. Thumma afraga ala shimali, sannan ya kwar da ruwa akan ɓangaren sa na dama, akan hannunsa na dama. Fagasala, sai ya wanke mazakirahu, Sai ya wanke mazakira mazakuntansa. Summa masaha, sannan sai ya shafi, ya goge yadahu bil ardi, hannunsa da ƙasa, saboda a cire wannan kazamtan. Duk ana nuna mana yadda ake yi wanka. Summa marmada, sannan ya kurkuri baki, sannan ya shegi ruwa. Wanka sana, sannan ya wanke wacce fuskan sa dai da hannayensa. Summa afada, sannan ya zuba ruwa ala da kan sauran jikinsa. Summa tahawwala, sannan sai ya kaura, ya juya, min makani, daga gurinsa. Fangasala, sai ya wanke kadamai, kafafuwansa. Kaga da tace ta je na sallama ruwa na wankan janaba, annabi ya wanke hannunsa, da ya wanke kazantar da ke ciki abun nan, ya goge hannunsa, ya kuskure, ya shegi ruwa, sai ya zuba ruwa akan jikinsa gaba ɗaya. To kaga wannan ya nuna mana ya yi da alwala, sannan sai ya koma gefe ya wanke hannunsa, ma'ana zai iya yin sallah da wannan alwalan. Akwai alwala da ba ta sallah, amma alwalan na da lada. Irin alwala da ake yi bayan saduwa yana da kyau, saboda alwalan kariya ne, sannan kuma ana baka ladan saduwa, ladan saduwa. Alwalan ba zai warware ba sai kun sake saduwa. Amma da yawa ka kuma ana manta da wannan sunnar. Alwalan yana da kyau sosai, kariya ne. To wannan kenan. To irin wannan alwalan da aka yi yanzu, ana sallama za ka kai sallah da shi, amma wancan alwalan ba a sallah da shi, saboda shi din kai ne kada kai wa janaba ko da ka wanka shi ba sai kun sake sabon alwalan zai warware. Ina fata ana fahimta ko? Amma ba a wanka da shi ne, ba a sallah da shi. Amma wannan kuma na wankan, inda aka ga ba ta ba daura ba, nan kuma za a iya yin sallah da wannan alwalan. Sai babun man ba da bil hilabi aw tibi inda al. Wannan luga ce babba. Babin man ba da, wanda ya fara, bil hilabi, fasara na farko, wanka a ƙaramin koko wanda aka sa mata turare kenan. Wasu suka ce a'a, babin da man ba da, wanda ya fara, bil hilabi, da alwala kafin wanka. Don gudun yana rikitarwa sosai, to sai ku sa hankali sosai. Abi tibi, ko kuma wanda ya yi wanka da ruwan da akwai turare a ciki, ina gusul, wajen wanka. Kun ga akwai rikitarwa. Aka suka ce alhilabi ɗin nan a'a, kofi ne ko koko wanda akwai dan turare a ciki, amma an yi wanka da saboda a ji kamshi a jiki. Ina fata ana fahimta. Amma fasaran da ya fi, man ba da bil hilabi, wanda ya fara wanka da alwala a cikin kofi da ake kiransa alhilab, sunan kofi ne, sunan koko ne. To don haka duk fasaran da aka ɗauka yana nan kan hanya, amma abun da ya fi, wanda ya fara da alwala a cikin ƙoriya da ake kiransa alhilab. Awi ɗibi nan kokonto ne, a ko kuma wannan kogon akwai turare ko babu. Ina fata na fahimta. Inda gusul, yayin wankan janaba. To don haka sai babu laifi ko da ruwan janaban naka inda akwai dan turare a cikin wannan, babu laifi, don turare ba haramun ba ne, sannan kuma turare abu ne mai tsarki. Ina fata na fahimta. Don akwai saɓani da ake samu wajen ruwa na wankan janaba. Yanzu wani idan sabulu ya shiga cikin ruwa ba zai wanka da shi ba, wankan janaba. Ko ba ko da yawa ba haka muka tafi ba? To me yasa kai wankan da sabulu? Tambayan ka nake. Eh? Eh? A'a. To me yasa tunda cire da in ya shiga cikin ruwan wankan janaba ba za a yi wanka da shi ba? Shi ba menene hujjar? Eh? To sabulin bai da tsarki da kai wanka da shi? Eh? To kamshi haramun ne? Eh? A duka haramun ne. So ka gani shi da kira kai. Akwai wani abun da mutane mu da yawa ba a fahimta ba wajen fassara a da. Shi yasa yanzu abun da yake kawo rudani, daga an ce mutum ko zai yi wanka in sabulu kaɗan ne ko kuma mai, a dinga ana hayaniya. Babu. Fassarar din ne da farko ba a ba da fassara yadda ya dace. Misali yanzu idan a ce maka babin karaha, karahan nan kala uku ne. Akwai makaruhi tanzihi, akwai makaruhi tarimi, ko akwai makaruhi mubah, abu guda uku ne. To kuma kowanne ne da fassaransa. Makaruhi tanzihi ɗin nan suka ce li adamin gairihi, makaruhi ne amma na tsarkakewa, ba haramun ba ne, saboda babu wani. In akwai wani kai wanka da wannan ruwan, makaruhi ne amma na tsarki ne, babu laifi. Idan kuma babu wani kwata-kwata, kayi wanka da wannan wani kuma kayi daidai, daidai ne kai. Ina fata na fahimta. Akwai makaruhi tarimi, wani za a ce maka makaruhi amma haramun ne da ake nufi da shi.
To nan kuma sai wajen malamin qawaidul fiqhiyya ne ake gane wannan ko usulul fiqh. Ina fata na fahimta. To abin da ake dubawa, duk abin da musulunci yake magana a kansa, asalin abun ake dubawa, ba reshe ba. Ina fata na fahimta. Asalin abun ake dubawa. Idan ka duba asalin abun, abun in canjawa ne sai duba asalin abun ka in ya canja menene matsalarsa. Misali yanzu mu ɗauka kaman giya. Akwai giyan masara, akwai giyan dawa, akwai giyan dibino, amma ai asalin su dukan su halal ne ai. Eh, to me yasa aka haramta shi? To ya canja, canji wannan yana ɓadda hankali, to sai mutum ya ce to duk wannan abu haramun, amma asalin abin da aka yi shi din halal ne. To a yanzu ta ko turare ana duba, yanzu turare duk wanda yake sayan yana gani akwai turare wanda ba shi da alcohol, ba shi da abin da yake bugarwa a ciki. Akwai turare wanda yake da alcohol, shi nan haramun ne kwata kwata ba aiki da shi. Amma yanzu mun je sayan turare ba a dubawa yanzu ai, ko ana dubawa? Ba a cika dubawa ba, inda mai kamshi ne ka mai kamshi ne kawai. To wanda yake da alcohol nan idan ka saka faka sai a hankali. Ina fata ana fahimta. To alcohol din ma ana duba, alcohol ɗin nan kam akwai mai tsarki, akwai mara tsarkin sa, shi ma fa ana akwai abin dubawa a kansa. Yanzu alcohol kam asalinsa ba abin da yake bugarwa ba. Eh, to idan ya shiga cikin turare ka fesa a jikinka, yanzu kamar mu ɗauka misali, yanzu giya ne sai taɓa maka jiki, za ka yi sallah da kayan ko ba za ka yi ba? Amma ya gare ku. Eh? Eh? Tambaya ne, giya in aka sha ta haramun ne, amma in ta taba jikinka ba? Eh? Eh? Ba zai yi sallah ba? Ba zai sallah ba? To me hujja da ba za ta yi sallan ba? Eh? Eh, to ai giya daban, akwai giya kuma da bata wari. Wala bil hilal. حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا أبو عاصم عن حنظلة عن القاسم عن عائشة قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم ya kasance idan tasala min aljanaba, in zai wankan janaba, da ayina kira bi shay'in, da wani abu nawal hilab, kwatankwacin koko da ake kiransa hilab, kaga nan ya zo a matsayin koko ne, kofi. Fa akhadha bi kaffihi, zai doki ruwan da tafin hannunsa. Fa bada'a, zai fara wankewa, bi shiqqi rasi, da ɓangaren abunan nasa na dama, ɓangaren gefen kansa na dama yake farawa. Thumma al-aysar, sannan sai ɓangaren hagu. Fa qala bihi ma, zai gudanar da su ne ala wata dirasihi, akan kansa. Fa qala, sannan kuma sai na ce gudanarwa, ina fata na fahimta ko. Fa qala ka ya ce ko ba ka ba ne? Shi yasa kullum nake magana akan yan uwana akan harufa. Kaga yanzu faqala bihima, ma'ana famarra bihima ne, yana gudanar da su ne. Shi ne muka ce irin su kala, irin su za'ama, irin su kala allazina, To misali yanzu za'ama yana iya ɗaukan ƙala. Za'ama alladhina kafaru, kafirai sun ce kai tsaye, ai riyawa ne, riyawa kuma sai ka furta, ko ba ka ba ne? To fa qala, kaga sun ce, qala alladhina kafaru, qala kaga mufrad ne ko, alladhina kuma jam'i ne, ko ba za ka ce qalu alladhina kafaru ba. Qala allazina, yanzu ɗin nan harafin da ke gaba shi ke fasata harafin da ke baya a qala allazina. Yanzu qala allazina, allazina ɗin nan su ne wannan, kamar su innan nasa qad jama'u lakum ɗin nan, kaga aka ce mutum ɗaya ne, innan nasa mutum ɗaya ne, amma ɗauko shi da jam'i, innan nasa qad jama'u Abu Sufyan ne. To yanzu a nan ɗin nan, yanzu me yake fasata qala bihi ma ɗin nan? To qala, fa qala a nan bihi ma ɗin nan ba wai ya ce ba, a'a. Fa qala ɗin nan ma'ana ya gudanar da hannun ɗin bihi ma da su akan tsakiyan kansa. Ina fata na fahimta ko? To wannan shine kenan wannan. To kaga nan ko ya nuna mana ɓangaren dama ya fara. To babu laifi kai da ka fara wanka ɓangaren ka na dama ka koma ɓangaren hagu, amma a gane yana wahalarwa. Abin da yafi sauƙi in ka wanke kanka ka zuba jikinka, kuma in za ka yi kamar yadda annabi ya nan duka wannan babu laifi. Sai sa kwanaki na gaya mana duk da kaga fi ko irin su Izziya da mai mai gaba ɗaya hadisai ne suka narkar. Haddasana Maimunatu, Maimuna ta ba mu labari, kala tace, sababtu lin nabiyyi guslan, na kurara annabi sallama guslan ruwa, nan kuma ruwa ne. Sababtu nabiyyi guslan, na kurara masa ruwa, guslan ruwa saboda wanka. Inda zaka gane ruwa ya ce, fa afraga bi yadihi, sai ya zuba ruwan, fa afraga, sai ya kurara bi yadihi, bi yamini, da hannunsa na dama, ala yasari, kan ɓangaren sa na hagu. Fagasala kuma sai ya wanke su. Kaga sababtu ma'an ne, wannan isti'ara ne, babu ne. Sababtu lin nabi sallama gusulan, na zuba masa ruwa na wankan janaba. Amma kace na in kace ka zuba masa gusular wanka, kaga ba zai fita. To irin wanda ya kamata a ringa ana lura da wannan harufa. Sababtu lin nabi gusular ruwan wanka. Summa gasala, sannan ya wanke farjahu, gabansa, summa qala biyadihi, summa qala, sannan qala, kaga nan ma ya kuma irin magana na baya. Summa, sannan qala, ya goge biyadi arda, da hannunsa a ƙasa, fa masa, sai ya goge da biturabi da ƙasa. Ko kuma summa qala, sannan ya ajiye biyadi, da hannunsa al'arda ƙasa, fa masa, sai ya goge ta. Kaga qala nan bi ma'ana wada'a. Akwai kuma ruwayan da za mu ganta da wada'a ne, summa wada'a ya dawo alal ardi, akwai irin wannan. Kaga qala bi ma'ana wada'a, akwai fa qala bi ma'ana fa marra bihima. Kun fahimta ko jama'a? To haka kenan yake. Summa qala, sannan ya aje biyadi da hannunsa al'arda ƙasa, sai ya goge hannun a ƙasa ka, saboda a cire irin abun da ya mannu a hannun kenan. Summa gasala, sannan ya wanke ta. Summa taba, sannan ya kuskuri baki, wasa shaka shi ruwa, summa gasa, sannan ya wanke wasu fiskansa, wa afada, sannan ya kwararar da ruwa a larasi a kansa. Summa tanaha, sannan sai ya kaura ya gudu ya gota kaɗan. Fangasala, ya wanke kadamai diga diginsa. Summa utiya, sannan aka zo masa bi mindilin, da ƙyalle ko tawu, duk zai iya ɗauka. Falam ya fut biha, amma bai karkade jikinsa da shi ba. Falam ya fut, karkade jiki ne da shi, mana idan kai wanka ka ɗauki tara ka goge jikin kan nan. Annabi da yi wankan janaba da aka kawo masa bai karɓi kyalle ya goge jikinsa da shi ba. Kaga wannan ma ya nuna mana yanayin sifan wankan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu masil yadi biturabi liyakuna aw litakuna anqa, duk an kawo wannan ne. Babin wato shafe hannu da ƙasa, a goge shi a ƙasa, litakuna, liyakuna ko litakuna duk zai ɗauka, saboda hannu ya kasance anqa, shi ya fi fitan tsantsa game da dauɗa a wankan janaba. حدثنا عبد الله بن زبير الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا الأعمش عن سالم ابن أبي جعد عن كريب عن ابن عباس عن ميمونة، daga Maimuna, أن النبي صلى الله عليه وسلم اغتسل من الجنابة. Daga Maimuna ce Annabi sallama yayi wankan janaba.
Fagasala ya wanke farjahu gabansa biyadi da hannunsa, summa dalakaha ko summa dallaka duk zai iya roka, sannan ya goge biha da ita alhaidi shinge shinge ko bangon gini haka, ya goge hannu haka. Summa gasala, sannan ya wanke ta. Summa tawadda, sannan ya alwala wudu'ahu irin alwallansa lissalati na sallah. Summa faraga, sannan ya gama min gaslihi daga wankansa, gasala sai ya wanke rijil kafafuwansa. Faraga nan kuma ya gama, da ya gama sai ya wanke kafafuwansa. Magana ko yana nuna mana sai mutum zai iya wanke hannunsa in kaga abu ya manu da yawa, ko da sabulu ko da ƙasa, duka wannan babu laifi a kansa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wannan na biyu nan.
Na?
Na ce wanka na biyu nan.
Na.
Kamar shaka akwai abin da ban fahimta.
Na.
Idan mutum ya yi alwala, kuma ba zai wanke ƙafa ba. Bayan sai ya gama. Sannan ya yi wanka, sannan ya wanke ƙafa.
Ya wanke kafansa, eh.
Shi wannan zai wanke fiskarsa da hannayensa da komai sai ya dakata.
Sai ya dakata.
Ba zai wanke ƙafa a nan wurin alwala ba.
Sosai. Sai ya gama sai ya wanke. Wannan babu laifi.
Sai ya gama wanka.
Akwai babi musamman a nan ɗin. Ma'ana alwala bayan jikin ga kai wanka bayan jikin ka komai ya bushe, sai ka zo ka karsa da wanke kafa, shi ma akwai shi wannan ne. Shi yasa shari'a saɓani hankali haka ake yi, wannan babu laifi a kansa. Ka gama aiki ne sannan kuma wannan babu laifi. Za ka yi ka gama wankan ka, sai ka gama sai ka wanke kafa, duk wannan ba ka sauƙaƙe ne, duk wannan babu.
Ba za a sake wanke fuska Kuma alwala mutum zai iya sallah da
Ba za ka sake wanke ba. Sosai mana, sosai. Alwalan da ba a sallah da shi ne wanda na gaya mana, alwala na bayan jima'i, kana gamawa ka yi alwala ba ka yi wanka ba. To wannan in ka zo ka yi wanka, alwalan dai ba ta warware wani ɓangaren jima'i ba, ba za ta yi sallah ba. Mun fahimci juna ko? To Allah ya sa da cikin. Babun hal yudkhilu junubu yadahu fil ina'i qabla an yaghsilaha. Babu da ke magana shin mai janaba zai iya sa hannunsa a cikin kogon wankan kafin ya wanke hannun? Idan lam yakun ala yadi kadar, in babu kazanta a hannunsa, gairu janabatin, banda janaba, ba banda ko banda wankan janaba, kada da maka sa hannunka kawai ko yaya? In a janaba maza ke saka ka ko yaya? Shi ne yake tambaya. To ya ce wa adkhala Ibnu Umar, Ibnu Umar ya shigar da Bara'u ibnu Azib yadahu hannunsa fi kuri a cikin ruwan tsarki ko ruwan wanka, walam yaksilha, bai wanke ba, sannan kuma yi alwala. Walam yara Ibnu Umar baya gani da Ibnu Abbas ba san laifi bima yantadu, ma'ana da abunda yake diga min gusli janaba, daga wankan janaba, babu laifi. Ma'ana ruwan da ke diga a hannu ko don ya shiga ko ruwan da ke diga a hannu, yantadu ne ruwan da ke diga ne ake nufi, wannan babu laifi a kansa. Ya ce حدثنا عبد الله بن مسلمة قال أخبرنا أفلح عن القاسم دقا قاسم عن عائشة دقا عائشة قالت تشي كنت ناكسن أغتسل إنا وانكا أنني والنبي صلى الله عليه وسلم من إناء واحد دقا كوكو ديا تختلف أيدينا في hannayen mu suna sassabawa a ciki. Kaga anan daren da suka fara wanka ba tare da an wanke hannu ba. Ina fata na fahimci na da za ku gane akan wannan, amma baka ba za ku taɓa ganewa ba. Ma'ana suna wanka daren ne kawai da suka tashi aka je aka yi wanka ba tare da an wanke hannu ba. Kun fahimta yanzu ko? Sai ta ce kuntu na kasance ina wanka ne dan sallama da koko ɗaya, hannayen muna sassaɓawa a ciki. Wannan shi yake nuna mana abu da zaka harar a ciki shine sun sa hannun dare ba tare da an wanke hannun ba a wankan janaba. Jama'an fahimta ko? حدثنا مسدد قال حدثنا حماد عن هشام عن أبيه عن عائشة قالت تتي kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza tasala min al-janabati, man sallama ya ce idan yana wankan janaba ga sala yana wanke ya dawo hannunsa. Kaga nan kuma yana wanke hannunsa, kaga dan ko bai wanke ba. Wannan hadisai ba za a ce musu sun yi karo da juna ba. Akwai hadisai da suka yi ta'arwa da suka yi karo da juna, ba haka ne hadisai suke karo da juna ba. A karatun tsarin hadisi akwai a ta'arru, su yi karo da juna, kamar da nuna mana iri wannan ne wasu suka ɓadda musulmai da yawa da har Ibnu Qutayba ya fi da littafin da yake wani ana kiransu wato miskilul athar ake kiransu. Misali, anan sallama yayi magana akan kuturta, yace firruka, ka guji wanda yake da kuturta kamar yadda ake gudun zakin jeji. Sannan kuma da aka yi wannan Abun nan da suka zo za a masa mubaya nan ma. Alaihi sallama ya taba wani wanda yake da kuturta ya zo sallama sai ya nuna masa ya ce inna kad ba ayana ka mu maka baya ka koma. Ina fata ana fahimta ko? To wannan sannan kuma sai aka sa wata ruwaya kuma sallah ke cewa kada mai lafiya ya dinga yana shawagi wajen mara lafiya saboda ciwo na raba. Yanzu sai aka gane shi mai kuturta din ai ana mu'amala da shi a gida ko ba mu'amala da shi a gida, ka kuwa baya rabuwa. Sannan kuma mai mara lafiyan da ba a so mai mara lafiya ko mai lafiya ya dinga yana cuɗa, kaga nan ma ana cuɗanya. To sai masala kuwa zai ce kuma la adwa, masala ke ce cuta baya rabuwa. Sannan ko shi yake ka guji mai kuturta. Eh, to ku warware mini kafin mu ci gaba. Zai warware. Haka ya ce duka wannan. To wannan irin wannan hadisi ana iya dubawa wajen karo da ko hadisi sun yi karo da ko ba su yi karo da juna ba. Haka kuma duka hadisai na sallama ya faɗa. To ire-iren su suna nan birjin bila abun bila adadi. To sai abun da zaka fara dubawa, Annabi ya kawo hadisi akan rashin albarka kan abubuwa guda uku. Yace alfarasu wal mar'atu. Matsala yake cewa in za a samu irin shu'umci da ake fara ko camfi, ka ta kawo guda uku ko ba ka ba ne? Yace mace ko abun hawa ko gida, ko ba ya ce haka ba? Sannan kuma aka samu wasu hadisai kuma da suka yi karo da irin wannan din. Me annabi yake nufi da irin wannan din? Shi ma dogon karatu ne akan mace din. To mun kuma yanzu sai aka fara duba wannan mai farar kafa ce, wannan mai dogon kafa ce, ko ba ka ba ne? Sannan ya ce idan aka an camfi abu kamar abun da aka camfa, duk hadisai da suna nan akan wannan abu. Sannan kuma sai hadisi ya zo kuma duk wannan abu nan ba sa yiwuwa, to ya za a warware su? Sai ta kullum muke ce karatun hadisi idan mutane abu nan yana da wahalan gaske wajen abun nan. Da wanda zai iya jefa maka tambaya ga abun da ka faɗa ko ga abun da ka yanzu ba ga su a nan ba, an ji ko gashi a nan ga yadda yake. Mun fahimci juna ko? To da haka a taƙaice irin wa'annan hadisai idan suka zo za ga kowanne yana kan matsayinsa, kowanne yana mai, kowanne yana kan matsayinsa. Sai aka bincika lallai akwai ciwo mai raba, akwai kuma wanda baya raba. Kututa akwai mai raba, akwai wanda baya raba. To wanda baya raba sai a yi mu'amala da shi, wanda akwai raba kuma a ji ana yi magani. Ina fata na fahimta. To haka nan game da camfi da aka camfi gida, gida ɗin nan da ake nufi hadisai su ma sun zo akan ta a Dabarani. Kaman mace da abun hawa, suka ci kaman mace shine mar'atu su yake nufi, mace mai mummunan ɗabi'a ita ce mara albarka. Gida kuma sai aka ce to gida ƙarami wanda ga jama'a da yawa amma gidan ya musu kaɗan. To wasu suka ce a wata ruwa kuma ya zo a'a gidan da ke maƙwabcinsa mugu ne yana takura musu. Duka kuma hadisai ne fa. To ya za a wurin irin wa'annan? Abun hawa kuma suka ce abun hawa mai rikici, kamar da dabbobi dabba ne in ka hauta sai ta fadar da kai, ko kuma in mota ne kullum kana kan gareji, kana kan wajen makaniki kullum. Ina fata na fahimta. To kaga akwai wasu abubuwa da ake dubawa akan sun yi karo da ko ba su yi karo da juna ba. Ina fata na fahimta. To littafi ne su kutu aka yaka wannan, in muka zamu magana akan wannan shi kada mai ishe mu darasi akan sa. Amma ba zai hana an ce lokaci ba zai hana wani lokaci mu zo mu sama mai ware wasu hadisai da aka fi saba da su ko ba su yi karo da juna ba. Ina fata na fahimta. To yanzu a nan hadisi yana sallama yana wanka da iyali ba tare da wanke hannu ba. Anan kuma ya nuna mana a nan sallah idan yana wanka kana bai gushe ba, in har yana wanka din yana wanke hannunsa. Anan kuma ga yadda ya nuna mana a nan. To yanzu aka ce kowanne yana kan matsayinsa, ma'ana idan yana wanka da iyalinsa suna wanka ne tare, idan yana wanka shi kada yana wanke hannunsa. Ina fatan fahimta ko? To da haka na alaikum salam. Na.
Ana ne kuma abin da muke son ƙarin bayani a nan.
Na.
Hadisai da Ibn Hajar ya kawo a cikin Bulughul Maram, a cikin shi ma dai irin babin wanka ne. Sai yake cewa akwai hadisin Maimuna wanda take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin hadisin, akwai hadisi da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya yi wanka da ruwa ya rage, matarsa ta zo ta yi. Sannan kuma hadisi Maimuna na ƙasan shi kuma sai ya ce ta yi wanka ta rage, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya zo ya wanka da.
Eh, wannan kuma yana babin nasiku da mansuku. Eh, nasiku da mansuku.
Ba hadisi da ya zo ba, anna babu ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, shine hadisi kai wanda yake cikin suna. Yace to wannan hadisi ya zo wa sallama ya ce ya hana ba a wanka da sauran ruwan mace da ta yi wankan janaba. Sai ka zama hadisi na shi kuma ya zo akan sallama ya yi wanka da sauran ruwan Maimuna. To sai aka ce hadisin nan akwai nasiku da mansuku. Yanzu hadisi na biyun nan ya shafi hadisi na farko, ba aiki da shi. Kama hadisi alma'u min alma'i, idan da aka bayyana shu'abi al-arba faqad wajaba al-ghusl, ko ma'ana ruwa daga ruwa. Idan ka sa da iyali ka, idan ruwa ya fita sai ka yi wanka, idan ruwa bai fita ba ba za ka yi wanka ba. Sai ka samu hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam kuma idan darta baina shu'abi al-arba, idan mutum zai kwanta kan mace sun majahada sannan yayi ƙoƙarin sa, wanka ya wajaba. Wata ba ya zo wa illam yujid, ko da bai saukar ba. To kaga akwai irin yawa, to sai ke dubawa nasu da manzo ko a duba muqaddam da muakhar. Duka akwai cikin Qur'ani, akwai cikin hadisi. Muqaddam ɗin nan wanne ne hadisin aka fara, wanne ne kuma hadisin da ya zo ƙarshe, sai haɗa su. Lallai hadisin nan misali yau ne annabi ya faɗe shi, wannan kuma kamar gobe Asabar, to na Asabar nan ya ture wannan. To sai a duba muqaddam kuma a hadisin nan fa ya ne tun farkon musulunci, to yanzu kuma gashi gashi, to iri wannan kenan, ina fata na fahimta. To idan har ba za a iya hada irin wa'annan ba kamar yadda shi malam ya hada, to akwai matsala, akwai tufka da warwara da gaske. Wani lokaci za a iya jefa maka tambaya sai ka rasa abin da zaka ba da amsa kansa. Kuma akwai irin su, shi yasa inda karatu hadisi zaka lazimta, to da sun samu ka karanta musallar hadisi, zaka gane hadisin nan mansuki ne, hadisin nan muqaddam ne, wannan muakhar ne. Ina fata na fahimta. Kamar yan cewa hadisin da ya zo duk wani fatan da aka je ne ana iya yin sallah da shi, ko fatan mace cin dabba. Ba ko hadisi akan wannan ba, ayyuma ihabin dubiga, duk fatan da aka je ne in mace ce ne. Sannan sai aka samu hadisi a cikin sauran sallama saura kwana ɗaya da Annabi sallama ya sannan ko sai hana. In dai fata ko da dabban da ake yankawa ne in ya mutu ba za a je mai fatan ba, sai wanda aka yanka ne. Na.
Akramakallahu, mukaddam din ne za a jefa.
A ɗauki mu'akkar ba? Eh, haka ne. Mukaddam za a ɗauka a bar, sai a bar mu'akkar ɗin. Shi za a aiki da shi. Eh, haka ake. Na.
Tambaya ta mutum ingancin halaccin mace zuwa aikin makabarta. Shin a musulunci yana da halacci?
Aikin makabarta?
Mata su je gyaran makabarta ko shara ko wasu abubuwa.
Eh, to gaskiya wannan dai alaika wannan ka ana yin sa. Ziyara makabarta akwai annabi hana, amma daga baya ya zo ya sauƙaƙe ziyarar mata asalin wannan gurin makabarta. Da ya hana, amma daga baya Annabi sallama ya sauƙaƙe wannan zuwa ziyara. Amma gyaran makabarta ka wallahi alam, wani kan ba inda na yi karo da shi mace su je gyaran makabarta. Babu shi.
Don abin da suke yi wani lokaci kamar ranar sati Asabar haka sai su haɗu sai su je.
Wannan bai yi ba gaskiya. Abin da sa su mata dai suna na a ƙarƙashin makarati buyutu kunna, su zauna a kan gidajensu ba ce su fita irin wannan aikin mazaje ne.
Aikace a wurin
Shi yasa binne ba ne mata su je su binne ba, sai dai idan inda aka garin gaba ɗaya ba maza, wannan babu laifi, wannan mata su binne. Amma inda akwai maza an doke musu wannan. A na gane dai wannan, a wannan ina ƙarin bayani ne akan sa. Kace zuwa makabarta dai gaskiya mata su je su sha wannan babu shi, dukan mun gaishe ba. Eh, babu shi. Kuma abin da ya dace gaskiya in matar ka ne gaskiya ka hana ta zuwa, don ba ɗora mata wannan ba. Don Allah ya sa a dace.
A wannan rayuwa kuma na bacci ba a yi sallah kuma a alwala na bayan jima'i. Wannan
Yau alwala yana tambaya kan alwala ne da ba a sallah da shi. Alwala na bayan jima'i ba a sallah da shi. Hakan nan alwala na bacci, tunda yanayin ƙarin bayan alwala na bacci, to inda ka yi bacci in ka tashi kaga ya warware sha ba a sallah da shi. To alwala na shi wannan na bayan saduwa shi kan ko baka yi bacci ba baya sallah shi kam, amma dai akwai kullum ana baka ladan saduwa. Amma alwala na bacci inda kai alwalan sai dai har in baka yi baccin ba, ko da niyan bacci da inda baka yi bacci ba, kamar Imam Abu Hanifa shekara 40 duk alwalan da yayi na bayan isha, alwalan sallan isha ma dai aka kawo, yana sallan asuba da sharsha tsawon shekara 40 shi Imam Abu Hanifa a tarihinsa kenan. To amma alwala na bacci ka zo za ka yi bacci kai alwala nan ma sai ka zama kai na raka biyu, in dai har alwala nan bai warware ba to babu da hana ka yi sallan asuba da shi. Ina fata na fahimta, don baka yi baccin ba to ta zama za ta yi amfani a ko ina ba za ta yi amfani, sai dai kana da kana so ka Kana so ka sake na ko ba da za ka iya sake wani alwala daban, amma duk wannan za ka iya sallah da shi babu.
Kai alwala ka abokin to na ina biyu ya
Ya halatta, ai wannan kan ma sosai, don hadisi ya zo, na taba gaya mana hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam cewa dahiru hadir azaku, za ka ke wannan gangan jikin da alwala. Don idan kai alwala kai nafila raka'a biyu, ruwaya ta zo ana baka ladan nafila ne har gari ya waye, ko da ka kwanta in kai nafila raka'a biyu da wannan alwala na lokacin bacci.
Assalamu alaikum gata malam. A tambaya guda ɗaya. Mutum ne yake da matsala, ma'ana ta fitsari, amma sai kasance ba ta gaba sai ke yi fitsari. Ta wata hanya daban aka nemo wanda yake yi fitsari ta wannan hanyar. So duk lokacin da in ya ji ya fitar da fitsarinsa zai sake alwala ko alwala yana nan bai fita iska ba alwalan ta yi?
A wanda aka fitar masa da hanyar fitsari daban, an kawo bayanai daban-daban. In dai fitsari ko bahaya ta wani ɓangare daban yake fita, idan don kana cikin sallah inda ya fita bai fita inda ake kiransa mutadu ba, inda aka saba, kana zai iya gama sallarsa. In ya gama zai iya je ya wanke wannan guri kawai, amma zai iya sake alwala, amma wannan sallar ta sakan ta yi. Wannan akwai bayani musamman a kansa, wannan babu laifi. Inda aka fitar ba inda aka saba ba, to wannan ya zama daban, ya zama laruri ne wannan. Wannan ciwo ne, wannan babu damuwa.